Ka in ka gama, to shikenan, daga baya sai ka dawo. Wa takunu min ba'dihi qauman salihina. Daga baya sai ka zo ka zama wali, ka riƙe carbi, ka yi abin nan. Ina fata an gane. Wa alaikum salam.
Ya faɗa yana tsoron ya riga yana cikin bid'a ne ko ya
Shine ai cikin ta ya taso. Za mu zo mu karanta. Ai su Taqiyuddin Hilali, Allah ne ya taimaka su, ai a cikin ta suka taso. Ko kun fahimta? Ba wai yana ba ko ya shiga ba ne, su a cikinta suka taso. Bari muku misalin da za ku fahimta. Yanzu me kake tunanin, wai dan gidan Dahiru Bauchi wai daga baya ya shiga Izala in ya gane Izala? Ai ɗariƙa a ciki ne. Taqiyuddin Hilali mahaifin shi babban shehi ne na ɗariƙa. Mahaifin shi masu kan gidansu ne. Ko kun fahimta? So a ciki ya taso ne, ba wai abu ne da kai kake tunanin to a'a da shi ɗan al'ada. A'a, su bid'a ce ta haife su, kuma su ma suka zama bid'a, kuma suka yaɗa bid'a, amma sai Allah ya musu gamdakatar suka shiryu. Ba za ka fahimci waɗannan abubuwan ba sai ka zo kana karanta wannan littafin. Ku yi ƙoƙari, ga littafin nan ana samun shi a kasuwa, ku siya ku karanta, saboda ba ni son in yi istiƙilali da abubuwan da zan nake faɗa muku ya zama ni kaɗai. A'a, in ka karanta gashi ka je ce sababu khuruji min at-tariqati tijaniyya, sababin fitata kenan, mu a ciki muke dama. Gashi ya qulu Muhammad Taqiyuddin al-Hilali: lamma ra'aytu ash-shirka al-akbar bal huwa al-asghar qad intashara fi al-bilad al-islamiyya wal bid'a ammat jami' al-aqtar وقل علماء الكتاب والسنة الناصحون للأمة، وانتشرت طرائق المتصوفة المبتدعين في الخاصة والعامة، ومنها الطريقة التجانية التي يعد متبوعوها بعشرات الملايين في البلاد الإسلامية، وكنت عالما بأجرها وبجرها. Ni na san ɗariƙa cikinta da wajenta. Ina fata an gane. فأطلعت على بعض ما فيها من الضلالات صاحب الفضيلة العالم الورع الداعي إلى الله على بصيرة محيي السنة ومميت البدع الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رئيس الجامعة الإسلامية بالمدينة النبوية، فتعجب من ذلك غاية التعجب. Su kuma su Bin Baz alal aks, su kuma a cikin sunna aka haife su, suka girma cikin sunna. Ya ce sai na nuna Bin Baz wasu daga cikin bid'o'in ɗariƙa. Da na nuna mishi ya yi mamaki, a abin nan ya kai haka, mu da labarin ya Taqiyuddin Hilali ya ce ai mun wuce haka mu kam, wannan kaɗan ka gani. Ice a iye wa hassani ala ta'alifi juz'in fi bayani haqiqati hadhihi at-tariqa. Sai kwadaitar da ni to rubuta littafi in bayyana haƙiƙani dangane da wannan tariqa wa ma fiha min al-abatil, da ƙarerayin da ke ciki. Gashi nan yana faɗin dalilin rubuta littafin. To dan kar ka ce ai ɗan Izala ne ko ɗan salafiya ne ya zo ya rubuta, sai ya ce a shi kan shi ɗan Tijjaniya ne. Shine sai kulla babi, sababu khuruji min at-tariqati tijaniya, me yasa ni kaina na fita? Yawa, fita na yi, tuba na yi, amma cikin ta muke motsin dum. Ina fata an gane. Gashi almunazara, har wata muƙabala sai da ya kawo wanda suka buga. Shi ɗan rikici ne ma shi a Tijjaniya, ba ma irin wanda yake koma gefe guda ya bari shiriya ta zo ba ne, a shi jidali ake ta yi da shi. Gashi nan haka ya kai. So ya kamata kar ka sake baka karanta wannan littafin ba. Ina jin ba za ka fahimci ma waye wannan ba. Ina fata an gane. Ka san kamar Umar ne, eh? Su Umar suna sassautawa shirka, to suna wasa da riƙon Annabi kuma. Shi yasa yake cewa la ya'riful islam man la ya'riful jahiliya. In baka san jahiliya ba, ta ci maka mutunci, ta gwara ka, baka san darajar da Allah ya maka ta musulunci ba yanzu. Sai yasa su Umar ba sa wasa game da musulunci. Ku tuna dattijan nan da ya zo yi musulunta ya kawo Annabi tambayoyi, wannan Dimamu Ibn Sa'laba, da ya zo ya ji karatun Manzan Allah ya koma, da ya koma ba tara sai ba, ya ce bi isatin Lata wal Uzza. Jama'a, Allah ya tsine wa Lata da Uzza albarka. Aka ce Dimam, za ka zama kuturu, za ka makance, za ka yi hauka, kana zagin alloli. Ya ce Allah ya tsine musu albarka, ba su da amfani, ba su da kaza. Wato ko dan an haifi yaro a Izala fa akwai saura fa. Da ɗarikan nan wani kogi ne, ko bid'an nan wani kogi ne da ya kamata a ɗan tsindima shi ya ɗan sha, da sai a ɗan tsindima shi don ya ɗaya mutunta sunna. Wallahi duk waɗannan da ke ƙoƙarin dameji game da sunna ko wallahi ba su san bid'a ba ne.
Ina son ku gane haka wallahi. Wallahi ba san biɗa ba ne. Duk waɗannan yaran da suke dawa su ne mana rashin kunya, mun cika zafi, su ne suka iya, su ne masu sassauci. Wallahi ba san biɗa ba ne. Duk wanda ya san biɗa wallahi ba zai sassauta ba, saboda kai ka san baiwar da Allah ya maka da ka gane addini. Allah ya kiyaye. Gashi yake cewa wa amma tarjamatu hadhihi al-fikra ila waqi'in. Kun gani ko? Yanzu tunanin mun ji tunanin tun yana saurayi. To fassara wannan tunanin a aikace fa. Ina son ku rinka gane, in kai tunani ko ka rubuta. To in kai rubuta kuma sai ka fara tunanin to yaya za ka cimma wannan burin. Haka mutane suke yi. Duk abin da ya zo maka na tunani ko, kar ka ce a ina za ka iya, kai ba malam, rubuta. Kai ba mai kuɗi ba, ina rubuta. Ka kaddara cewa da za ka zama gwamna a jihar ku. Ka ce kai jama'a ina ni din na ba ina banzan bazara iri na kakana ko mai anguwa bai ba. A'a, ba haka bane. Wani tunani ya zo maka da rubuta wannan tunanin, a je shi gefe guda, to fara aiki. Ya za ka yi ka zama wannan abin da za ka yi wancan? Haka ake yi. Amma tun farko a ce ka ina kai dan talaka ya taba zama gwamna, sai a ce sosai, har shugaban kasa. Goodluck, I had no shoes. Ko takalmin makaranta ya ce bai taba sawa ba. Kafa shi yake zuwa hannun rabbana, hufatan uratan. Goodluck haka ya gama makaranta, da kanshi yake cewa I had no shoes. Bai taba zuwa da bai da jakan makaranta, a hannu yake riƙe littafai. Gashi ya riƙe PhD, gashi ya zama shugaban ƙasa, ya zama kaza, ya zama. So ku daina irin waɗannan tunanin. Amma ko talauci da muka tashi ya firgita mu, har muna ganin ba zai yi ma mai kuɗi ba. Jahilci ya firgita, muna ga ba zai yi ma mu zama malamai ba. To kaga wannan kuma ya fi wancan bala'i ba. Eh,